Jami'an tsaro ɗai-ɗai har 94,000 ne gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta amince a sake ɗaukowa domin ragargazar ayyukan ta'addanci da ke tayar da hankalin 'yan Najeriya. Abinda mataimaki na musamman ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, Sharafaddin Kantin Kwari, ke ikirarin cewa babu abin burgewa a ciki, duba da irin kuɗaɗe da ake yawan fitarwa kan harkar tsaro, amma har yanzu kwalliya ta kasa biyan kuɗin sabulu.
Ba abin da ya fi damun gwamnati, mu abin da muke zargi sai ya za a yi gwamnati ta koma kan mulki, ya za a yi shugaban ƙasa ya ƙara komawa, wannan ne ya fi damun su. Manyan kuɗaɗe da ake kashewa a harkar tsaro, yau da gwamnati da gaske take tana so ta kau da matsalar tsaro, yau matsalar tsaro da ta zama tarihi. Matsalar tsaro dai 'ya'yan talakawa ta fi shafa, domin al'ummarmu ne suke cikin wani hali, suke buƙatar ɗauki. Duk da muna gani a ɗauki mataki a daƙile abin ba, amma mun ga gwamnati tana iya ɗaukar jami'an tsaronmu a kai su ƙasashen maƙotanmu, a je a ba da tsaro a dawo da su, wanda wannan abun kunya ne ga Najeriya ta kasa magance matsalar tsaronta.
A ƙarƙashin shirin, hukumar da ke kula da ayyukan 'yan sanda tare da rundunar 'yan sanda ta ƙasa za ta ɗauki jami'ai 50,000, yayin da sauran ɓangarorin tsaro za su ɗauki ragowar 44,000. A ɓangare guda, jam'iyyar APC, cewar shugaban matasa na jam'iyyar na shiyar Arewa maso Yamma, Abdulhamid Umar Oscar, ya jinjina wa shugaba Tinubu da jajircewa a ɓangaren samar da tsaron. Kuma wannan mataki dai somin taɓi ne wajen inganta harkar tsaro, in ji Oscar.
Gaskiya abu ne wanda shi ma shugaban ƙasar ya yi ƙoƙari ta wannan ɓangaren, wanda kuma ya dace a yaba mai, saboda in kika duba shi harkar tsaro na wanda muke fama da shi a ƙasar, harka ce ta tsaron cikin gida, wanda dama harkar tsaron cikin gida harka ce ta kusan jami'an 'yan sanda ba soji ba, amma saboda abin ya shafi iyakar ƙasashenmu, don haka dole su ma a fito da sojojin a kuma ƙarin tsaro a kan iyakokinmu na ƙasar. Wannan na san mataki ne na farko, akwai wasu matakan da suke kan zuwa na akan harkar tsaro.
Shi ko Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin harkokin tsaro a Najeriya, gani yake maimakon ƙara yawan su, mai zai hana a ƙara kyautata wa jami'an, domin ta hakan ne kawai za a iya kawar da ta'addanci a Najeriya.
Najeriya ba wai yawan ma'aikata kawai take buƙata ba, abin da ake cewa wato ƙwarinsu, ma'ana wato quality. Su kansu waɗanda ake da su, ai inda za a samar musu da yanayin da ya kamata, da inganta kulawar da ya kamata gare su, da tabbatar da kare haƙuƙuwansu, da kuma yaƙar cin hanci da karɓar rashawa, handama da babakere, rubda ciki da dukiyar ƙasa. To wannan zai ba wa Najeriya damar ta magance matsalar tsaron da ta ƙici ta cinyewa.
Wannan dai na zuwa ne biyo bayan kiraye-kiraye da al'umma ke yi wajen ƙara yawan jami'an da ke tsaron ƙasar, sakamakon sabbin hare-hare da 'yan bindiga ke kaiwa a makarantu kamar na jihar Kebbi da jihar Neja. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.